الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجاء لنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna biyar ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan goma shekara 2027 da 25, a wannan masallaci na babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bain at-tashayyu wa at-tasawuf ardun wa naqd. Wannan shine majalisi na 54. Wanda suke da littafi su duba shafi na 190 daidai. An ga gurin? Shafi na 190 daidai. An ga gurin? To inda malam yake cewa a wa amma at-tasawuf, abin da muka faro ƙarshe wancan satin, fa innahu zuhudun min nau'in akhar. Shi sufanci wani zuhudu ne da wata siga ta daban, haythu ta yadda inna awwal ma yazhadu fihi al-mutasawwif, abin da farko sufi zai fara gudu a kansa shine al-ilmu, ilimi. Ina fata an fahimta. Maimakon a ce kuma ku duba da kyau ku gani, mabiyansu yanzu akan ilimi suke dora su ko akan karatu da waƙa da kiɗa? Akan karatu, akan waƙa da kiɗa da waye da waye. Sannan ku duba da kyau ku gani, mafi yawanci yanzu ne a kwana 7 tsakanin magariba zuwa isha, rana ɗaya ne kawai ba ma karatu ranar Lahadi. Amma tun daga yau Litinin har zuwa ranar Asabar babu ran da ba mu da darasi tsakanin wannan. Shi mun ɗaukai a matsayin ta'alim ne. Yanzu ta wannan hanyar a nan gurin kaɗai littafi nawa ya ƙare maka sa wani, wani ya ƙare maka sa wani, kaga ba za su ƙirgu ba. Kun lura? A karantar a gida, ɗalibai su zo a yi karatu, ba haka fa ake fa. To su fa karatun ma ba su ake ka gane ba, to da bautar da kai ake so a yi. Sannan yadda ɗalibi yake da cikakken inci a sunna, in bai gane abu bai tambaya. A wancan ɓangaren da abin da baka gane ba sai dai a tafi a ribibi kawai. In baka gane ba shikenan. Yanzu nan in malami ka matsa sai ce ya gano ka fara shinshina kanshin izala, baka da kunya, baka da mutunci, haka zai faɗa. An fahimta yi. To ita ce maganar da malam yake faɗa a nan gurin, cewa farkon abin da sufi zai fara gudu shine ilimi, wa mulazalamatul ulama'i, da lizimtar malamai, wa mukabadatu talabihi, da kuma wato wahala wajen neman ilimi, wal ishtigalu bihi, da shagaltuwa da shi. Li'anna al-ilma, domin shi ilimi, kama yaz'umu arbabu tasawuf, kaman yadda ma'abuta shugabancin sufaye suke faɗa, yashghalul murida anil wusul ila al-ahwali wal mukashafati. In ka ce za ka tsaya kai ta neman karatu da ilimi da bincike, to zai shagaltar da kai inda ya kamata ka kai ba za ka kai ba. To wannan hanya ta kai ta karatu da bincike ba ta zo, akwai shortcut, akwai hanyar da za a ɗaura ka daga nan kawai karatun ma maimakon kai na littafi sai ka koma kana karɓar karatu daga kai sai Allah.
Ko ya zamanto a yau ɗin nan daren Litinin akwai inda annabi zai yi karatu yau ɗin nan, haka suka faɗa. Wannan shehi Shehu Mansur muna da muryarsa, haka ya faɗa. Ya ce kullum annabi sai ya yi sabon karatu. Shi karatun ba a samun shi a littafi sai dai ta hanyar kashafi da zauki. Yau ɗin nan ma annabi zai yi karatun a wani guri, amma su kaɗai suka san inda ake karatu. Alga ta malam, su kaɗai, wala su kaɗai suka san inda ake wannan karatun. Duk duniya ba wanda ya san inda annabi ke wannan karatun sai sufaye. Su kaɗai suka sani. A wannan ƙa'idan ne yasa kaga hadisin da ya bai inganta ba bisa ga ƙa'ida ta malamai ta ilimi, wani yana iya ce maka sun haɗu da annabi ya ce mai hadisin ya inganta. Hadisin kuma da malamai suka ce ya inganta, wani yana iya ce maka ya haɗu da annabi, annabi ya ce mai hadisin bai inganta ba. Yanzu ba gashi ba muna da muryar wannan na Maidugurin nan Shatima Almiskin, baban shi da ya rasu, cewa suka yi a gaban annabi ya karatun Sahihul Bukhari tun daga farko har ƙarshe. Hadisi hadisi ana karatu. To abin da ba su faɗa mana ba, in za a yi karatun shi yake tashi ya je ya samu annabi a can, ko annabi ne ke tasowa zai same shi? To shine abin da ba su yi mana ba. Shi yasa a satin da ya wuce muka kawo muku magana cikin Jawahirul Ma'ani, wanda aka ce Abu Yazid al-Bastami ya ce wa malaman zamanin shi, akhastum ilmakum, kun karɓi iliminku an ulama'ir rusumi, daga malaman shari'a, malaman zane waɗanda ke rubutu, mayyitan an mayyitin, matacce daga matacce. Yace mu kuma mun karɓi ilimin mu kai tsaye daga Allah wanda baya mutuwa. Haka yake faɗa. To kaga sai a nuna maka ce tunda duk wa'annan fa ina faɗa muryoyinsu da bidiyoyinsu, sai a nuna maka ce a'a, ga wani shehi ya ji ya yi karatu a wata babbar jami'a, ya zama mutafannini, ya zama a ilimin hadisi sanannen, ya dawo ya zo ya zauna yana karatu. Sai ya zo kan hadisi sai ce hadisi bai inganta ba. Sai a ga wani a cikin majalisin wanda ba a san shi da karatu ba, shi kuma sai ce hadisin ya inganta. Daga ƙarshe sai a nuna maka cewa shi wannan wanda ya ta wahala ya ta karatu ya dawo yana biyayya ga wannan wanda ba a san shi da karatun ba, sai ya nuna masa cewa ai hidima ya yi ya samu wannan damar ta yadda shi annabi ne ke zuwa ya faɗa mai cewa wannan hadisin da malamin ya ce ya inganta to bai inganta ba. Har sai da ta kai cikin 'ya'yan gidan Ɗahir Bauchi, wallahi ina nan da bidiyonsa da yake faɗa cewa a cikin waliyansu akwai waliyin da idan yana karatu kamar ni haka yanzu, idan wata matsala ta kakare mu, sai dai kawai ku ga na yi haka, na ɗan yi kus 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 kus, sai in dawo sai in ci gaba da karatu. Sai ku ce me ya faru? Sai in ce ai lokacin da ku ga matsalar ta kakare haka ne, annabi ne ya zo ce min ga yadda za a yi. Dan Allah a ce annabi yana zuwa majalisin wani, kai kana kan kujera, shi yana ƙasa. Eh, wannan fa ina rantse muku da Allah ina da bidiyon shi da yake faɗa wannan magana. Wannan kuma ɗan gidan Malam Ɗahir Bauchi ne ke faɗa wannan magana. Annabi zai zo majalisin wani shehi, in matsala ta kakare me, ya juya sai kus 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 kus, ya dawo sai ya ci gaba, sai ai magana sai ya ce ai annabi ne ya zo ya faɗa mai, ya ce mai ai ga yadda matsalar take. Wannan fa to abin da suke yi kenan. Sannan kuma musamman ilimin da sai da shi ake kafa hujja idan rigima ta taso shine na littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai a nuna maka cewa ka kiyaye karatun hadisi, gaddama yake sawa. Haka za a nuna maka. To shine abin da malam yake magana akai, yake cewa wa hadha yazhadu sufiyu bil ulum ash-shar'iyyati. Wannan shike sa sufi kaga yana gudun ilimin shari'a, li yatasanna lahu as-safar was-siyahatu fil biladi, dan ya shirya ga mutum wajen tafiya da yawo a cikin garuruwa. Thumma yazhadu fil makani, sannan sai ya gudun waje. Walakin hadha zuhud la yuqiduhu an al-kasbi fahas. Kaga gudu daga ilimi, sannan sai gudu. Walakin hadha zuhud la yuqiduhu an al-kasbi fahas.
Daga nan, daga sunan zuhudu, sai a sa ka abin da ya kamata ka tashi ka nema na arziki ba za ka nema ba. Bal wa yuharrimuhu alaihi, sai haramta maka neman arziki. Liyaltazima almasjid war ruba, dan ka lizumci masallaci da kuma zama a masallaci kawai da sunan bauta ma Allah. An fahimta yi? Wa min samma, daga nan ne ya atamidu, mutum zai dawo ya dogara ala ausakhin nasi, akan dattin mutane, wa sadaqatihim, da sadaqarsu, bismi tawakkul ala Allah ta'ala, da sunan dogara ga Allah. Da Allah yanzu ababan da ke faruwa yanzu wanda aka lalata malanta, wanda shi yana cikin rigimar da muke da mutane, maganan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati, to maganan Allah ya ba da hasana a duniya, to su malamai ba sa cikin hasanar duniya, sai dai hasanar lahira. In ka riga ka sa rigan malanta, to abin da ya kamata ka sha wuya, ka yi haƙuri ka jira sai an je lahira, tunda kai na Allah ne. An fahimta yi? Bayan ku ko a cikin annabawa sai da Allah ya ba mu labarin annabawa guda biyu, ɗa da uba. Allah ya haɗa su cewa wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilman wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin wa warisa Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwa al-fadlul mubin. To kaga bayan wannan falalar da Allah ya musu, ga annabta ga mulki, da ya gama ba da labarin Annabi Dawuda, aka yi ce wa inna lahu indana da zulfa wa husna ma'a. Da ya gama ba da labarin Annabi Sulaiman, irin haka ya faɗa a kan shi, ya ce wallahi Annabi Sulaiman da Annabi Dawuda manyan mutane ne a gurin mu, inji Allah, kuma a lahira mun musu tanadin kyakkyawan makoma. Ta fuskar mulki ma shi Annabi Sulaiman addu'a ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulkin da bayana wani kada ya sake nema, innaka antal wahhab, Allah kai mai bayarwa ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Ko yanzu Annabi Ibrahim, duk da ƙalubale da matsaloli na da'awa da aka fuskanta, ka duba ka gani da Allah zai ba da labari cikin suratu Hud, ai Allah cewa wala qad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Da suka zo mai da bishara, Allah ya ce qalu salaman qala salam. Suka ce assalamu alaikum, ya ce musu alaikum assalam, fama labisa an ja'a bi ijlin hanis. Kaga dan ka gane bai zauna ba sai da ya je sa aka yanka sa, aka ɗibi wani abu na nama aka gasa aka gyara, baƙi ne. Kaga wannan ke nuna maka halaccin in ka zo gidana inda wadata kowane irin nau'in abinci in kawo maka a matsayinka na baƙona. Kaga Allah sai ya ce falamma ra'a aydiyahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga la tasulu ilaihi, hannunsu bata taba abincin ba, nakirahum, sai dan kyamace su haka, wa audasa minhum khifa, sai tsoro ya kama shi. Da suka gane ya tsorata, qalu, sai suka ce masa la takhaf, kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi lut. Mu da ka gani a siga ta mutane, ba mutane ba ne, mala'iku ne. Daga nan inda muke za mu tashi za mu je garin Annabi Lut ne. Amma muhalli shahid din, kaga fa malabisa an ja'a bi ijlin hali, saboda wadata da yake da shi. To yau rigingimin wasu mutane tsakaninmu da su, na rantse muku da Allah akwai hasada. Wani ganin yake bai kamata ba ka iya aya da hadisi kuma a ganka ka sa kaya fes, tunda kai malami ne na Allah ne, to kamata ya ka cuya a duniya. Ku duba ku gani, har yanzu motocin da mawaka ke hawa a Najeriya, har yanzu malaman addini ba su hawa innan motocin. Amma dan Allah kun ga ana magana akan motocin mawaka? Eh?
Ina ake?
Tare da motocin malaman addini a gurin harkar da'awa suke mutuwa. Amma za ku ga ba a maganan motocin mawaka da 'yan iska da matsiyata da karuwai a ƙasar nan, amma ana magana akan motocin malamai. To daga nan haka suke yi. Yanzu wannan barar da muke ta faɗa da ita, dala suwaye suka ɗaure mata gindi? Masu wani malaman biɗa ne. Idan an zo za a hana bara, sai su yamutsa al'amura, sai su ce za a hana karatun Qur'ani, alhali bara daban, karatun Qur'ani wa daban.
Na je Sudan, na kai ziyara, tsangayu sun kai guda 8. Da ka samu ba makarantar da take da ɗalibi ƙasa da 1000. Har 'yan Najeriya akwai lokacin kafin wasu su je su haifar da fitina a can. Suna da gurin kwana da abinci da komai, kuma karatun Ƙur'ani suke, kuma karatun allo, amma ba mai bara. Eh? Da Allah ko mu in za a yi tsarin da gwamnati ta shiga ciki a daina bara, a kawo tsarin da za a yi karatun allo ba bara, waye ba zai goyi bayan wannan ba? Kuma wallahi ko ba ma fahimta ɗaya da su, wallahi saboda suna karantar da Ƙur'ani, muna cewa a mutunta su don Ƙur'anin da suke karantarwa. Amma a yi gyara. Da ma sanda ake ƙoƙarin a yi gyara, sai wasu sai su yamutsa, sai su ce ai Allah ya kashe su, yanzu ana faɗa da Ƙur'ani. In ba an samu shugaba jajirtacce ba da ya gamsu abin da za a yi daidai ne, ba kowa zai iya tsayawa ba yi wannan gyaran, dan kar a ce mai yana faɗa da Ƙur'ani. Alhali ba Ƙur'ani ake faɗa da shi ba, wannan abin ake ƙoƙarin abin nan. Thumma yazhadu fin nikahi, sannan mutum sai ya gudu wajen neman ƴaƴa, wajen neman, wajen aure, wa talabil waladi, da kuma wa neman ɗa, li'annahu yushghiluhu wa yahjibuhu anil wusuli, domin yana ganin ya auri mace ya haifi ɗa, ɗan da mata za su shagaltar da shi, za su sha makance shi, ba zai yi wusuli ba, bi za'amihi, da faɗarsa. Thumma yastabdilu bihi, sannan sai ya musanya da wannan musafahatal musahabatal ahadath wal mubda, yin mu'amala, musahaba, yin abokantaka da ƙananan yara da kuma waɗanda ko gemu bai fito musu ba, sai shagiri. An fahimta yi? Ma'ana yayin da mutum ya yanke alaƙa da mata da sunan gudun duniya, sai kaga in ba sa'a ba kuma an zo an same shi da yara matasa yana harkar luwaɗi da su. Ana samun wannan ko ba a samu? Ko wa'ancan mutanen ai kaga abin da Allah ya ce wa rahabaniyata nifta da uha, tsabar gudun duniya da suka kirkiro, Allah ya ce ma katabnaha alaihim, ba mu muka je wajabta musu ba, illa ibtiga ridwanillahi, su sun kirkiro ta ne da cewa suna neman yardawa Allah. Ya ce fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. To ita kanta bid'ar da suka kirkiro suka dora wa kansu, Allah ya ce sun kasa kiyaye ta. To wannan shine. Yanzu ba kwa ganin abin da ke faruwa a ɓangaren Kiristoci, wata mazhabar, ba duka ba, tunda su ma sun kashi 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 ko, sai ya ce in kana fasto ba za ka yi aure ba. Haka ne? To amma yayin da fasto aka ce ba zai aure ba, kuma shi ba kanin mala'ika Jibrilu ba, sannan matan da ke zuwa coci su zauna da guntun siket da nono a waje, ba na Maryama a cikinsu. Dala ba dole a yi ɓanna ba? Ana samun kisa-kisai ko ba a samu? To musulunci tuni sai ya buɗe ƙofa ta halatta aure, sai ya haramta mai, sai ya haramta zina. To shine malam yake cewa wal ikhtilat bin nisa'il ajanibi, da kuma cakuduwa da mata a janabai. Thumma yazhadu fi umurin min al wajibati, sannan mutum sai ya guji al'amuran da suke wajibai, aw al mandubati, ko abin da suke mustahabbi, aw al mubahati, ko abin da suke ma halal ne, tawarru'an, da sunan tsantseni, wa tazallulan lillahi ta'ala, da sunan kankan da kai zuwa ga Allah, bi za'amihi, da faɗarsa, fa yu'adhibu jawarihahu wa jasadahu, da sunan zuhudu mutum ya zayewa gabar jikinsa azaba da jikinsa, fihi na annahu yarkabu anwa al-mataya, a lokacin da ya hau nau'i nau'i na abin hawa, allati tahmiluhu ila al-ibtida'i fi ad-din, wacce za ta ɗauke shi zuwa ga bid'a gawa ga addini. Fa yusharri'u min al-ibadati, sai ya shar'anta ibadodi malam ya azan bihi Allah, abin da Allah bai masa izini ba. Yanzu ita dariƙa fa wata shari'a ce mai zaman kanta, amma ba za ka gane ba sai in kana karanta littattafan 'yan ɗariƙa, yadda sallah take da mustahabbai da sunnoni da wajibai, sai ya ce maka ita ma wazifa tana da wajibai da sunnoni da mustahabbai da mubtilatuha, da abin da ke bata ta. Kuma da sunnonin nan da mustahabbai da wajibai da wayifa duk fa ba su da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su da alaka. Eh, ba su da alaka. To shine malam kaga sai mutum ya shiga wajen kirkire-kirkiren abubuwa da sunan addini.
Wayan gamisu, mutum ya nutsa fi anwa'il malahi, cikin nau'i nau'i na wasa, wal malazzati, da kuma abubuwa na jin daɗi, bismi shatahat wa da'awa alkadiba, da sunan shatahat, a ce ai jazaba ta kama shi ko, da kuma da'awa ta ƙarya. Wannan maganar da malam yayi wajen abin da ya shafi wasa, dan girman Allah wa'annan mutanen in ka ɗauke su, ka ɗauki 'yan shi'a, akwai waɗanda suka mai da addini wasa ta fuskar kiɗa kamar su? Ke yasa ahlus sunna zaka ga mutane kowa ya taru a kansu. Yanzu ku duba taron 'yan fim ɗin nan, galibin su a ina suka tattaru? A biɗa suka tattaru, saboda sun san ƙarya ne. Ba za ka zo ka ce kai ahlus sunna bane kuma sunna ta baka lasisin ka ci gaba da wannan abu. Ƙarya ne. Amma in a biɗa ne, yanzu jiya wani abu ya faru a ƙasar layinmu. An zo za a yi aure, za a yi kiɗa. Sai uban yarinyar ya ce ba za a yi kiɗa ba a ƙofar gidan. Kusa abin da ya faru? Da ba a yi farko mai asharar laka ɗauko. Uban yarinyar ya ce wallahi ba za a yi musu asharar laba a ƙofar gida. Sai aka je sai aka ɗauko wai masu majalisi. Wayancan da ganga na farko, su ma na biyun da ganga. Sai aka ce wayancan ba za su yi ba. Amma da aka je aka ɗauko wasu da sunan za su yi majalisi, su ma fa ganga ce. Sai aka haɗu. Yadda can maza da mata ne za su haɗu su yi rawa, nan ma fa da su wayancan suka zo da sunan majalisi, da sunan yaban annaba za a yi. Haka fa aka haɗe maza da mata, aka ɗibo mai, aka ɗibi rawa. To yanzu dan Allah, yanzu wannan ganga ce, wannan ganga ce, saboda kawai wai za a kira sunan annabi a ciki, wai wannan sai ya halatta ita wannan gangan yanzu. To dan an buga ta ba mai alhali wannan ta biyun ta fi haɗari akan tawa ta farkon. Laukanu ya alamuna, inda mutane sun ganawa, sun san Allah, sun san addini. To abin da ya faru kenan. To shi yasa zaka ga duk wani mabannaci mufsidi ya tattaro rigima yake da ahlus sunna. Ka gani? Kaga wal karamati, da karamomi na ƙarya, was sama'i, da sauraron abin da bai dace ba. Yanzu dan Allah, irin ababen da suke hannunmu yanzu na irin waɗannan karamomin, ina za a yi da su? Eh, ina za a yi da su? Kaga ba yadda za a yi da irin waɗannan karamomi na ƙarya da waɗannan mutanen kullum suke ta kawowa, karamomi da sunan wa, da sunan ainihin wato addini. Ba zai taɓa yiwa ba. Ka ji wani abin ba ma yadda za a yi. Sola ne wannan? Anya ba ita bace take yanzu ka. Okay, an fahimta ai. Karamomi na ƙarya da waye. Yanzu bari ku ji ɗaya daga cikin irin waɗannan karamomin da suke faɗa na ƙarya. Kuma wannan duk ka tattara duk ƴan ƙungiyoyin, haka za ka same su suna ta tattauna irin waɗannan karamomin na iska. Bari mu ji wannan abin da yake faɗa.
Zai sha mamaki. Fadar bege radiyallahu anhu, lokacin da ya bayan ya rasu da aka yi 40 da nan na kawo labari.
Kadi fadar bege radiyallahu ta'ala anhu. Da yanzu fadar bege fa shi ma rauda yake da shi. Ta kai yanzu ana zuwa kabarin fadar bege a fada ana roƙo a wajen mawaƙi. So in addu'a ya ce Allah ya da shi, kaga daban. Amma in yana ba da labari ne ya ce fadar bege radiyallahu ta'ala anhu da ma'anan shi ma Allah ya yarda da shi, to kuma wannan shi ma wani sabon karatu ne. Bari ku ji.
Cewa wani Haris yana ƙofar markaz a Katsina, masoyin ba da bege ne. Ran da aka yi 40 ɗin ba da bege ne da buga sitika ya raba mutane irin wanda ake mannawa a kobi da ina ne.
Da wani Haris da yake faɗa, shi wannan ɗan shi'a ne. Wani cikin masu tsaron su ɗin nan Haris da kuma masoyin fadar bege ne, bari ka ji.
A wannan ranar da yana zaune yana duki akan kujerar duki a Katsina, kawai sai ɗan yanyi ya gama zai gaba da ni ya gama ja mai gida aka ce ka sai ce eh haka ne. To haka ce ba yanzu ma magana na zo ba, ai ko ba dama aka bani yanzu komai nawa yayi, amma an ce ban da wani.
Annasu ne yamu to ni ba. Ai ko ba dama aka bani in zo. Komai nawa yayi, amma an ce ban da wilaya. Annasu ne yamu ai dama tu.
Kaga komai na shi amma ban da wilaya. Me wilaya? Yanzu maganar shi'anci ya shigo ko? Ma'ana komai na shi yayi, amma ko da fadar bege ya mutu bai yadda da wilaya ba. Wanda suke magana wilaya da imama da khilafa su yan shi'a kenan, masu sabon addini. To barka ji.
Dan da yana nan duniya ya san da wani batun wilaya, ya ce an ce komai na yayi amma ba ni da wilaya. Shine aka ce in zo wajen ka, kai kuma kai ni wajen malamin ka, malamin ka ya kai ni wajen malamin sa in miƙa wilaya ga Ahlul Bait alaihi salatu wasalam. Haka ya ce masa daga lahira ta ake mini in zo wajen ka, ya kai ni wajen Malam Yakubu, ya kai ni wajen Malam Zakzaky in yi wilaya. Zai ƙara magana ce ƙaramin lokaci aka bani, ƙaramin lokaci aka bani. Haka da malam bai yi maza yana shiga ya haɗa shi Malam Yakubu shi kenan ya yi barka. Annasu fa idza matu akan me? Akan wilayar Ahlul Bait alaihi salatu wasallam. Kun ga wannan abun ba zai sha mamaki.
To kun ga irin waɗannan duk haka suka haɗu. Shi yasa na ce muku in ka ga mutum yana da'awar shi jikan annabi ne, to cikin waɗannan mutanen ɗayan biyu daga nan ya fito. Bari ku ji wata karama da wannan malamin shi kuma yake faɗa ta Shehu Ibrahim Inyas ya je Bagadaza wajen Shehu Abdulkadir Jilani. Bari ku ji.
Ya Rasulallah, ya annabin Allah, jama'ata haibatan, hakika ka tare dukkan wani kwarjini, wa jalalan da girma a gurin Allah, wajudan da baiwa wadda ba ta da iyaka daga Allah. Wannan shine fassara ingantacciya wadda Barhama Jum ya karɓo ta daga gurin Shehu Ibrahim, shi ya gaya min haka.
A'a, wannan ba ma shi nake so in kunna muku ba. Bari in duba wanda nake so in nemo ku gani abin da yake faɗa na cewa Shehu Abdulkadir Jilani ya ji wannan kai Shehu Ibrahim Inyas ya je Iraki. Da ya je Iraki, bari mu gani.
Da za ki tara hankalin ki guri ɗaya ya ke wannan zuciya ta.
A yi haƙuri, bari in nemo shi.
Na je gurin na yi ziyara, qad zakartu Muhammadan, na je na yi zikiri, na yi salatin manzon Allah a wajen Kisra ɗin nan. Alhamdulillah. Wa arraqani zikiri bi Bagdada aiban. Shikenan sai an bato na ga manzon Allah, sai ana nan bacci bi Bagdada, shi yayi mubaya'a da ni a cikin mu'amalan mu da sufaye, inji manyan malamai Sani Awwal ya huɗu wannan magana.
Ba wannan ba nake so in nemo, bari in gani ko shi ne, in ba shi.
Wajalalan wa ninja daga
Akwai wanda na ajiye, ban san inda na saka shi ba, da yake maganin cewa wai da shi Ibrahim ya sai je ziyara kabarin Abdulkadir Jilani, da wai a kabarin shi, shi yana waje, shi Inyas, shi kuma Abdulkadir Jilani yana cikin kabari, suka yi fira fira irin tasu ta waliye. Haka ya faɗa, ban san yadda aka yi banga abin nan ɗin ba. To irin waɗannan abubuwan da suka zo yanzu kwanan nan, baka ga wani ya bayyana ba, ya ce shi ne gausi, ya masho Ibrahim ritaya, ya ce shi ne gausi, shi ne ma Annabi Isa. Eh, haka fa ake ta fama da shegantakunnan da waɗannan wato tsiyatakunnan fa. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To yanzu sai ya ce haka za yazumuna, haka za yazhaduna fil mubahati, haka suke gudu cikin ababen da suka halatta. Wa yartakibuna al muharramati, mutum kuma ya je ya aikata ababen da suka haramta, bismil ibadati wat taqarrub, da sunan ibada da sunan kusanci zuwa ga Allah. Fa kam taraku min al aqimati, nawa ne zaka ga su wa'intan fa na da mutum ya bar ababen da suke na ci, na ɗanɗana, wal ma'akulati da ci, wa anwa'il malabisi da nau'i nau'i na tufafi, hatta nawm, hatta bacci, fil waqti alladhi nasabu fihi anfusahum, a cikin lokacin da suka kafa kawukansu, li ayatin lahi ta'ala, ga ayoyin Allah, wa ahadisi rasulihi, da hadisan manzon Allah, bit tafsiri, Da tafsiri wa sharhi da sharhi wa ta'awilil batini, da ta'awili abin da ka sani na zahirin Qur'ani wanda yake ɗaukar ma'ana, sai a ce maka a'a, to yanzu ba shi ba ne ma'anar wannan ayar. Misali yanzu kowa ya san faɗin Allah subhanahu wata'ala huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Waye huwal awwal? Ba Allah ba? To suna iya maka wata fassara a ce huwal awwal ɗin nan yanzu ba Allah yake nufi ba, wani yake nufi. Shi maka wannan fassaran yafi komai sauƙi ainihin wato a gurin su. Wal akhiru su ce maka wata ma'ana yake nufi, wal zahir wal batin su ce maka a'a, shi ma wata ma'ana yake nufi. Kaga ɗauke mutane daga fassara cewa huwal awwalu a ce maka wani abu yake nufi, ba Allah yake nufi ba. To kaga yanzu an riga an shiga wani babi kuma yanzu sai a ainihin wato hankali, sai a hankali.
Da hagu.
To yanzu an riga an shiga wani yanayi. An fahimta yi? Ko a ce maka wa abudu rabbaka, ka bauta ma Allah, abin da aka sani na tafsirin Qur'ani hatta ya atiyaka yaqini, har sai mutuwa ta zo maka. Sai a ce a ka ci gaba da bauta ma Allah, kai in yaqini ya zo maka akwai lokacin da zaka kai sallah ma ba wajibi ba ne a kanka. A kwanaki ba ku ga wani ya fito ba ya ce akwai wani makami da ake kaiwa wai halarar sunanta kenan, in ka kai wannan mukamin sai kai kwana 40 ba sallah. Ko ba ku gan shi ba? Wanda suke bibiyar social media sun ga wani tsoho ya fito ya ce akwai wata halara da ake kaiwa, idan ka kai wannan halarar, ita halarar haka take, kwana 40 ake yi ba a sallah. Kuma ya ce a je a duba wani littafi sunan shi Abadilatu, ya faɗa ya ce a je a duba, shine da ta'awilil batini wal qawli ala Allah ta'ala wa rasulihi, da maganar da ta shafi Allah da manzon Allah bila ilmin, babu ilimi, hatta al kadhib al muta'ammad min ba'dihim ala Allah ta'ala wa ala rasulihi, har sai da ta kai akwai maganar da an yi ta kasan wannan ƙarya ce ta gangan aka yi ma Allah, ƙarya ce ta gangan aka yi wa manzon Allah. Ba haka ba ne? Ka je cikin Yaqutatul Farida ka gani, haka zaka ga irin waɗannan maganganun cewa da manzon Allah da Shehu Tijjani duk ranar Litinin ana haɗuwa. Ka yi magana ka ce ba daidai ba ne, kuma a ce kana zagin auliya'u wal auliya'u da waliyai duk kana zagin su. Ba haka suke yi ba? Eh, wannan magana tana nan cikin Yaqutatul Farida, yana faɗarta a lokacin da yake magana akan faslun fi ba'd karamatihi radiyallahu ta'ala anhu, a cikin Yaqutatul Farida. Al-Yaqutatul Farida yana maganan karamomin Shehu Tijjani, karamatuhu kal bahri wal qatr wal hasa wa shimatuhu ikfa'uha ay khufiyati, wa kam lahu min mukashifatin sahihatin, wa kam lahu min ibra'i a'dali illatin, wa kam min du'a'in mustajabin bi sur'atin, wa kam min igatatin bi asra'i lamhatin, wa kam lahu min tasarrufin fil awalim. So da yawa zaka ga Shehu Tijjani yana da tasarrufi wajen juya duniya. Wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati, so da yawa yana ganin manzon Allah, ka ru'yahu lin nabi yaqra'u wadduha wa inda fatarda qadara ma hu bil hazati, kamar lokacin da yaga annabi yana karanta wadduha, wa qala lahu, har ma annabi ya ce salma turidu fa innani u'minu fi du'a fa a'din bi da'wati. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Shehu Tijjani zai yi addu'a, annabi ne zai dinga cewa amin. Wa qala lahu salma turidu fa innani u'minu fi du'a fa a'zim bi da'awati. Ka me kai girman wannan addu'a? A ce Shehu Tijjani yana addu'a, annabi na cewa amin. Eh, wa mal Bilal qala najl hamamatin min Bilal la taqab min madi'atin. Sai ya ce wa kullu alladhi tumli fa anni mutarjimun fa a'dhi bi turjuman khairil khaliqati. Wai annabi ya ce wa Shehu Tijjani wa kullu alladhi tumli, duk abin da kai imla'i, fa anni mutarjimun, tuni ka faɗa daga guri na yake, fa a'zim bi turjuman khairil khaliqati, wa anta min al awlad lil hasan intasib, wa anta habibi wadisi fil haqiqati.
Kun san daga cikin fa hanyar da Shehu Tijjani ya zama jikan Annabi, wai a cikin haɗuwar da suka yi da Annabi, wai bayan nasabar da aka faɗa, wai lokacin ne wai Annabi ya ce wai anta waladi haqqan, wai anta, wai a cikin haɗuwar ne da ake yi Annabi ya ce anta waladi haqqan, an kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne dawa da gaske, anta waladi haqqan an. To shi yasa nan ya ce wa anta min al-aulad lil hasan intasib wa laysa habibi huwa anta habibi warithi fil haqiqati, kai masoyina ne, kai mai gado na ne da gaske. Sai suka ce wa kana yara annabiyya fi hali yaqzati wa laysa yagibu anhu miqdar tarfati, yana ganin manzon Allah a farki, wa laysa yagibu anhu, manzon Allah bai boyuwa daga barin Shehu Tijjani miqdar tarfati, ko da kiftawar ido ne. Kai in ya ga annabi ma wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu, duk wata matsala ta addini da yake so ya tambaye annabi, in sun haɗu ma zai tambaye shi. Yanzu sai na Abakar, ai an san adadin hadisan da ya rawaito ko? Sai da na Umar, sai da na Usman, sai na Ali, wa'annan. Sannan a cikin sahabbai ai an san adadin wa'anda suka fi ruwaya da hadisan da suka ruwaito ko? To shi Shehu Tijjani tunda suna haɗuwa da annabi su yi magana, shi kuma hadisai nawa ya ruwaito mana? A'a, su za a tambaya ai, tunda dai har yana haɗuwa da annabi su yi magana da shi, tunda na ji Shehu Mansur ya faɗa cewa a cikin diwani duk inda kaga Shehu Ibrahim Inyass yana cewa alayka salatullahi, yana magana summa salamuhu alayka, ya ce alayka ɗin nan a lokacin da yake karanta diwanin yana alayka, manzon Allah na gurin ne. Haka ya faɗa. Tun da dai sahabbai, Abu Huraira an san adadin hadisan da ya ruwaito saboda ya zauna da annabi, haka ne? To tun da Shehu Tijjani shi kuma yana ganin annabi, wa yas'aluhu, har ya tambaye shi an kulle amrin yuriduhu, akan duk wani abu da yake so yake nufi. To da Allah shi wannan muna so su faɗa mana hadisai nawa Shehu Tijjani ya ruwaito daga annabi. Sannan in hadisan an samo guda nawa ne, me ma'aunin waɗannan hadisan a wajen malaman farko da suka zo, irin wannan hadisan inda za a same su. Maliku dai bai taɓa da'awar cewa ya ga annabi ya karɓi wani saƙo daga gurin shi ba. Abu Hanifa ma haka, Al'imamu Ahmad haka, Al'imamu Shafi'i haka. Da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu ɗan Hambali alamanin da suka rayu, da wani a cikinsu ya taɓa gangantin cewa ya haɗu da annabi ya bashi wani abu, na rantsi da Allah daga ranar duniya ba za ta ƙara yadda da su ba, har ta karɓi wani saƙo na addini a gurinsu. Amma mutumin da aka haife shi hijira 1150 a nan Morocco, to shi ya ce suna wa yas'aluhu, yana tambayar annabi an kulle amrin yuridu, duk abin da yake so ya tambayi manzon Allah sukan haɗuwa. Shi yasa ya ce fa ya rabbi warithni maqama wasilati wa yashabuhu al-ithnain ma'a yawmi jum'atin wa ma'ahu min al-amlak iddatu sab'atin. To ranar Litinin kuma da ranar Juma'a, to manzon Allah zai zo ne gaba ɗaya tun daga faɗu safa har faɗuwar rana suna tare da annabi. Sannan tare da shi akwai mala'iku guda bakwai tare da Shehu Tijjani. Likulli asami man yarahu bi ruqatin wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yati. Cewa su waɗannan mala'ikun aikin da suke shine suna rubuta sunan duk wanda ya ga Shehu Tijjani a rana. A ranar Litinin din da ranar Alhamis da Juma'a da suke tare da annabi da waɗannan mala'ikun guda bakwai, aikin da suke shine duk wanda ya ga Shehu Tijjani a ranar sai a ce to a rubuta shi wannan dan aljanna ne. Zai shiga aljanna bidunil hisabi wal iqabi fa hazihi. Zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da uba ba. Wannan suka ce sarat bi warasatin li kulli khalifati. To ta yi tafiya ko yanzu in dai aka ce maka ga khalifan Tijjaniya, a ka'ida fa ya kamata duk wanda ya ga khalifan Tijjaniya to da ya gan shi kai dan aljanna ne, in dai khalifan Tijjaniya ne. Haka suka ce wannan abin yayi tafiya ga duk wanda. To lalla an ba a Tijjaniya kai yanzu wannan sai an ce ma ƙarya ne? Eh, amma fa suna nan mutanen sun yadda cewa wannan abin eh gaskiya ne, kuma duk yadda za a yi sai sun kare wannan abin ko da tsiya ko da me ko da ainihin wato tsiya tsiya. To shine malam ya ce fa aina hadha az-zuhud as-sufi al-munharif, ina wannan zuhudin Na sufanci yake karkatacce min zuhudus salafil Mahmud. Ya za a haɗa shi da zuhudun na magabata wanda yake abin yabo, wanda ba su ƙirƙiro abubuwa cikin addini ba? Wa hadha zuhud yasifuhu Dr. Abdul Halim Mahmud bi annahu rafi'un. To kuma wannan zuhudin ne shi wannan doktor din yake cewa wai zuhudu ne wanda yake wa maɗaukaki. Ina fata an fahimta. Yana cewa zuhudu ne kuma wanda yake ainihin wato maɗaukaki. Me yake cewa? Yana cewa wa yaskaru huwa wa ikhwanu bid'atihi min almutasawwifa, yana yin isgili shi da ƴan uwansa sufaye da wa hadisan da kuma yanzu, min zuhudin rasul was sahabati wa salafil umma, akan zuhudin annabi sallallahu alaihi wa sallama da zuhudin sahabbai da kuma zuhudin waɗanda suka biyo bayan su. Id yaskaruna biman arada bi zuhudihi, yayin da suke yin isgili da wancan zuhudin, talabal jannati wan nar wan najati minan nari. Idan kai abin da ka fahimci zuhudu shine gudun duniya. An fahimta yi? Gudun duniya da ma'anan kai taka tsantsan, abin da ka san zai raba ka da Allah ka rabu da shi. Ba shi ba ne zuhudu? Ai hatta littafin da muke karantawa a nan ƙasan, shi malam mai zuhudu ya riga ya gama faɗa maka menene zuhudun nan. Ya riga ya gama maka bayani. Kun san karatu daban, kamar yadda muke faɗa, gane karatu daban. Idan Allah na nufin ka da alkhairi, in kai karatu sai ka yi me? Sai ka gane karatu. Ga mutane nan da yawa sun yi karatu amma a ruɗe suke, ba su gane ainihin wato abin da suke karantawa ba na karatun bayan sun yi me? Bayan sun yi karatun. Shi kansa malam mai zuhudu ya riga ya maka bayanin menene ainihin wato zuhudun nan da kanshi a cikin littafin da ya rubuta, wajen faɗa maka cewa ga abin da yake nufi da wannan shine ainihin wato zuhudun da yake ainihin wato nufi. A lokacin da ya zo a harafin da yake harafi ne na mai harfin za'i, idal insanu khana nafsu minhu sayabki yawma yata'abu kashi daɗi, wa man yaku da'iyan bid-dini jahalan fama yarjuhu radil lil ifadi, wala wara'un ladayhi wala wafa'un wala yughnihi aqwalul wa'azi. Sai ya ce wala aqalul ladayhi wala wafa'un wala isga'u nahaw litti'azi. Sai ya ce wa ma zuhudu taqi bi halqi ra'si. Gudun duniya da mai tsoron Allah, ba a gane kana da zuhudu da aske gashin kai. Ko? A ga kanka ba komai, sai ka ce to wannan yadda ko ga ina barin kaina ba gashi, to alama ne na duk mutanen Allah, to bai kamata. An fahimta yi? Sai ya ce wala bi ta'azzubi, ko mutum ya ƙi yin aure, ka ce a'a, rashin yin aure wannan alama ce ta zuhudu, aw bi ti'adi, ko ka tara matan da yawa, shi ma ka ce alama ce ta zuhudu. Yace wala bi tashaqqusil abdani jahara, ko ka bar jikinka ƙasa ƙasa. Yace duk wannan walaysa bilus aswabin giladi, ko sanya tufafi manya masu kauri, duk ba alama ce da ake auna mutum da ita ba tawa ta zuhudu. Sai ya ce walakin bil huda qawlan wa fi'lan wa tarki suhti fi kulli limazi. Ana gane zuhudu ne, ya ce walakin sai dai bil huda, ta hanyar rukunka da shari'a, qawlan wajen magana, wa fi'lan da aiki, wa tarki suti da barin cin haram, fi kulli limazi, a cikin dukkan abin da wato kiftawar ido, ko cikin duk abin da mutum zai ɗanɗana. Sai ya ce wa imsakin bi sunnati khairi khalqi, da riko da sunnan fiyayyen halitta. Kaga sai ya sa shi yana cikin wa zuhudu. Matakin farko shine mai riko da shari'a, maganganunka da aikinka, da barin cin haram. Asutu shine haram ɗin da ko shubha babu a ciki, kamar yadda Allah ya ce wa akalihimus suhud. Sai ce fi kulli limad, a cikin dukkan motsawa harshenka, abin da ka san wannan haram ne to kakkaci. Sai ya ce wa imsakin bi sunnati khairi khalqin, da kuma riko da sunnan fiyayyen halitta annabi Muhammad, wa idmani takhashu, da dawwamamman tsoron Allah, fil lihada, a cikin dukkan kintawar ido. Sai ya ce wa imalul ladhi yunji wa yanmi, da kuma aiki wanda zai tsere da kai ya ƙara maka lada a gurin Allah, wa yursu rahatan yawmal jihadi, wanda zai gadar maka da hutu ranar da ido zai fito turu turu. Haka mai zuhudi ya faɗa.
Sai ya ce wala bi tabayyudil athwab lakin bi wasn wal firar min ash-shiwazi. Sai ya ce ba da sanya fararen tufafi ba. Kullum maganka da fararen kaya sai ka ce kanin mala'ika Jibrilu. Ayi magana ka ce a'a, ai wannan fararen kayan da kuke gani zuhudu ne. Sai ya ce wala bi tabayyudil athwab lakin bi wasn, farin tufafi in za ka sa ka sa gurgudu. Sai ya ce wal firar min ash-shiwazi, da ƙoƙarin gudu daga garwashin wuta. Kaga shi malam mai zuhudu yadda ya fassara zuhudu kenan. Duk ɗalibin zaure da ke karatun zuhudu ya san wannan shine karatun. To shine sai yake cewa yaskaruna, yayin da suke izgili, mimman arada bi zuhudihi talab aljannati wan najata minan nar. Idan kai ka fahimci zuhudu cewa aikin da zan yi ya nisanta ni daga wuta, sannan kuma wato aikin da zan yi sa in kusanci Allah in yi shi, aikin da zan yi sa in yi nisa da Allah in bashi, to su a gurin su wannan ba shi ba ne zuhudu. Sai ya ce wa qad rawa jama'atun min as-sahabati, jama'a daga cikin sahabbai da yawa sun ruwaito, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sa'ala rajulan, manzo Allah ya tambayi wani mutum ya ce kaifa taqulu fi salati, ya kake faɗa a cikin sallah ne? Qala, sai ya ce atashhadu wa aqulu, kana shaidawa ni ina ce Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nari, Allah ina roƙonka aljanna, ina neman tsarinka daga wuta. Lalawa ya koyar da mu wannan. Amma inni la uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'az. Yace akwai wata kalma da kake faɗa kake maimaita, ni ban iya faɗar abin da kake maimaita, haka nan abin da Mu'az yake faɗa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce haula hanu dandinu, mu ma ƙarƙashin wannan din muke kai kawo, muke maimaita sautin mu da kalmomin mu. Kaga wannan sahihun, rawahu Abu Dawud fi sunanihi kitab as-sala babu takhfif as-sala, raqamin hadisi wato 2101, shafi na raqamin hadisi ko 501 da kuma 792. Wa kharrajahu al-muhaddith al-Albani fi sahih sunan Abi Dawud al-Kabir. Gashi nan ya kawo rakam ɗinsa, wa qala isnaduhu hasan. To shine sai malam yake cewa innal ayatul qur'aniyya, lalle ayoyin alqur'ani, allati tubashshiru almuttaqina bil jannati, wacce take wa masu tsoron Allah bushara da aljanna, wama a'addahu Allah fiha lahum, da abin da Allah ya tattali a ciki, ko kuwa wal ayati allati tuhaddiru min azabillahi, da ayoyin da take mana gargaɗi akan azabobin Allah, wa narihi, da wutarsa, wama a'addahu Allah fiha, da abin da Allah ya tattali a cikin wuta, li ahalin naqmatihi, ga mutanen da Allah ya ƙi su wanda zai musu azaba, la takadu tusa, ba za ka iya kirge su ba nan take saboda yawan ayoyi. Yanzu Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani sai ya dinga hada mana cewa waɗanda suke bauta ma Allah saboda me? Saboda kaza. Allah da ya ce mana wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi banna a ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Sai ya ce wa da'uhu, ku bauta ma Allah khawfan. Kaga wannan maf'ulun li ajalihi ne, saboda tsoron abin da ke gurin Allah na azaba, sannan wa tama'an, da kuma kwaɗayin abin da ke gurin Allah nawa. Sai ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muslimin, saboda rahamar Allah subhanahu wata'ala tana kusa ga waɗanda suke bauta ma Allah subhanahu wata'ala ɗin. Sannan ya ce huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yanshi'u as-sahaba as-siqal. Kaga Allah shi yake nuna muku walƙiya dan me? Dan ku ji tsoron abin da ke gurin sa na azaba, sannan kuma yi kwaɗayin abin da ke gurin sa na rahama. Sannan ya ƙara faɗa cewa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyi bihi al-ard ba'da mautiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Sannan Allah a wannan siyaƙin ne ya ce mana tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga mai ma'anan tatajafa junubuhum?
Sasannin jikin mutane yana nisanta wajen barin kwanciyarsu, suna bauta ma Allah. Kaga khaufan, idan ka tashi kana sallah da daddare, kana bauta ma Allah, kana karatun Qur'ani, kana kaza, kana kaza, me yasa kake yin ibada? Saboda kana jin tsoron wani abu daga gurin Allah da kake so nisanta ka da shi. Sannan a daidai lokaci ɗaya, me yasa kuma kake yin abin? Akwai abin da kake so Allah ya haɗa ka da shi na rahamarsa, shine khawfan wa tama wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan ka ɗauki dukiyarka kai infaqi dan ka gane shine siyaki. Shi yasa Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Ba wata rai da ta san abin da muka ɓoye musu, muka tanada musu, wanda zai sa su sanyin ido, jaza'an bima kanu ya'malun, saboda aikin dawa, aikin da suka yi. To shine nan malam yake cewa walaysa hadha fahas, ba wannan ba kadai, bal qad ja'at ayatun kathiratun, ka ayoyi da yawa sun zo, tasiful jannata, tana siffanta aljanna, wa ma fiha, ko da abin da ke cikin aljanna, wasfan daqiqan, siffanta wanda yake ainihin wato mai zurfi, hatta zakarat, har sai da alqur'ani ya ambaci anharaha, ƙoramun mai aljanna, sannan ya ambaci wa thimaraha, ‘ya'yan itacenta, sannan wa ta'amaha, da abincinta, wa aniyataha, da ƙoranta, wa abniyataha, da gininta, hatta malabisa ahlil jannati wuliyatu, hatta tufafin ‘yan aljanna da kayan kwalliyar da ke ciki, sai da Qur'ani ya dinga faɗa dan azaburar da mutane akan abin da ya shafi aljanna. A cikin suratul waqi'a ba ya ce fa ashabul maimanati ma ashabul maimana ba, sai ya ce wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, sannan ya ce was-sabiquna sabiqun, magabatan nan waɗanda sai ya ce ulaikal muqarrabuna, ko da me ya fara? Sai ya ce fi jannatin na'im, kaga suna cikin aljanna na ni'ima, sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin. Kaga aka fara lissafi ala sururin mawdu'a, kaga gadaje, muttaki'ina alaiha mutaqabili, sun gida ana fuskantar juna. Tunda ku a ƙofar gida yanzu a duniya, duk wanda ka zo wucewa ka same shi ya gida, ya harɗe, ya ɗauko ƙafa ɗaya yana karkaɗa ɗaya, to alama ne cewa ta gyaru, bai da matsala. Shi yasa dan ka gane yan aljanna in suna ciki ta gyaru ba matsala, Allah sai ya dinga cewa muttaki'ina. Kaga nan ya tufu alaihim wuldanun mukhalladun, ga ƙananan yara na kewa, bi akwabi wa abarika wa ka'asin min ma'in, ga kofuna, la yasaddauna anha wa la yanzifu. Kaga aka ambaci giyar da bata sa maye, wa fakihatin mimma yatakhayyarun, ga kayan marmari, wa lahmi tayrin mimma yashahun, ga naman tsuntsaye, sannan wa hurun in, ga mata wacce idan ce baki, bakin ya zama sitik, ya zama wulik, ya zama fitik, sannan fari sal, fari kalfari fat ya ratsa cikin wannan bakin. In baka gane ba, sai Allah ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun, kaman diamond ne yana rufe, za a buɗe shi haka zaka ga yana ɗaukar ido. Allah sai ya ce jaza'an bima kanu ne ya la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Aka zo wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud, kaga ga magariya, wa talhin mamdud, ga ayaba, wa zillin mamdud, ga inuwa, wa ma'in maskub, ga ruwan sha. Kai Allah da aka ga a ce maka ma akwai mangwara da ayaba da waye, kai Allah sai ya ce maka wa fakihatin kasira, akwai kayan marmari a can da yawa. Allah ya ce la maqdu'atin wala mamnu'a, ba za ta yanke kuma ba za a hana wa furshin marfu'a, da kuma shimfiɗu. Allah sai ya faɗi matan da ke ciki, ya ce kai inna ansha'ana hunna insha'a waja'alnahunna mai urban ataraba. Mu muka kage halitta su ƴan mata masu shekaru ɗaya wacce nonon ta baya zubewa, shine wa kawa'iba ataraba. Kaga wannan duk me yasa in Allah ya faɗa sai ce jaza'an bima kanu ya'malu, saboda dan mutane su tashi su yi me, a tashi ayi aiki. To yanzu a gurin sufayen nan, cewa kana aiki dan Allah ya baka aljanna, kana aiki dan ya tsare ka daga wuta, to a gurin su bautar maye kake, kai maye ne. Eh, an fahimta yi da ƙarfin tsiya.
To yanzu nan gaba fikirar da ake so a shigo da mutane ta, na rantse muku da Allah. Yanzu ba ana maganan hadisai ba? Suna taɓa mutuncin ma'aiki? Wallahi tallahi nan gaba sai kun ga an zo da magana cewa hatta Qur'ani akwai inda ya taɓa mutuncin ma'aiki. Tunda yanzu an fara magana cewa an ƙirƙiro wata magana banza ta ƙarya wacce ba ta da isnadi ingantacce daga magabata, da kuma ko daga wani aka samu in ba ijma'i ba ne. Mu dama Allah bai lissafta mu sai mun fi wani mutum 100% in ba manzon Allah. To yanzu tunanin cewa wai saboda abasa wa tawalla tana maganar annabi ne. Allah fa shi ya halicci manzon Allah. Duk wani wanda zai so annabi tsakaninku da Allah zai so shi irin san kai ba kai ba nan duk cikin mu. San da Allah ke maka ba za ka taɓa haɗa shi da san da wani halitta ke maka. Me yasa wani daga cikin magabata aka ce da za ka zo lahira ka yi ma Allah laifuffuka, a tsayar da kai, a ce ga uwarka da ubanka za su yi maka hisabi, ga Allah zai maka hisabi, hisabin wa za ka ɗauka? Ya ce na Allah zai ɗauka. Aka ce saboda me za ka aje hisabin iyayenka ka ɗauki na Allah? Sai ya ce wa huwa arhamur rahimina. Duk yadda annabi yake da tausayi, Allah ya fi shi tausayi. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk yadda wani ɗan adam ke son Allah a doron ƙasa, Allah ya fi son annabi sama da yadda kowa ke son shi. Da Allah zai zaɓa annabi, shawara yayi da wani ko akwai wanda ya ba annabi gudunmawa, Allah gudunmawa wajen zaɓar annabi? Allah kawai cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u. Allah shi ke zaɓar abin da ya ga dama. Ma kana lahum al-khiyara. To yanzu an fara tunanin cewa ita ma a basa wata Allah cin mutuncin annabi take. Kwarai? Saboda haka da an ji kana yawan karanta a basa yanzu ko a sallah ne, sai a ce to ya kamata fa a tuhumi imaninka. Yawan karanta a basa da kake tun da dai annabi take magana a kansa, to wannan alama ne akwai ƙarancin ladabi tare da kai. Tun da dai Allah akan ma'aiki yayi magana, to bai kamata ba a ji mutane na yawan maimaita wannan sura. Wannan fikir, wannan tunanin ya fara zuwa a yanzu. Ba maganan hadisi ake ba, ko ajiye ta yanzu. Yanzu an kai matakin da hatta shi kansa Allah ana ganin akwai maganar da bai kamata yi akan annabi ba, ya saukar da ita Qur'ani. To a ji kana karanta ta, to yanzu za a fara tuhumar imanin ka, za a ce to wannan ya zo da sabon karatu. An fahimta ai. Bari mu ƙara sanan ya ce wal mutasawwifatu, su wa'annan sufaye, la ta'aba'u, bata dame su ba, wala tuqimu wazanan, ba ta da kowace irin kima da jami'i hadhihi al-ayati, wa'annan ayoyin da muka kawo, wa tilkal ahadisi, da wa'annan hadisan. Duk wata aya da zaka kawo wacce ke maganan azaburar da mutane su tashi su yi aiki dan su shiga aljanna, su tashi su yi aiki dan su gudu daga wata, ba ta da kowace irin kima a gurin su. Bal innahum, kai mutanen nan, yuqalliluna min sha'anil jannati wan nari, wallahi suna rena sha'anin aljanna da wuta. Wa yaskaruna min dhikrihima, in ma kace a bauta ma Allah dan aljannarsa ko dan wutarsa, sai su yi maka izgili sanda duka ambace sai a bauta ma Allah dan aljannarsa ko dan wutarsa. Shine malam ya ce wal iyazu billahi. Wannan mugun tunani kan wanda zai saba wa karantarwa annabi, annabi ya karantar da mu cikin addu'o'insa ya ce gashi nan mu dinga yi, wani ya ga cewa yin haka rashin sanin Allah ne, shi ya san Allah sama da annabi. To ai kaga sai dai mu ce wal iyazu billahi ko. To yana ɗaya daga cikin matsalar bid'a kenan. Yasa dole ne yawa haka za a yi ta fama, yadda ba za ku daina ƙago cikin abubuwa ba ku shigo mana da su addini, mu kuma ba za mu daina tare su ba. Ko kuwa dama Allah ya faɗa mana cewa ja'alna ba'dakum li ba'din min fitnatan atasbiru, na jarrabu sashen ku da sashen ku magani ko za ku yi haƙuri kuwa. To za mu yi haƙuri in Allah ya yarda, za mu yi haƙuri da izinin Allah. Magana ta ƙarshe, ana nuna min lokaci ya zan yi magana guda biyu in rufe karatuna. Magana ta farko, a canje-canje da aka samu a ƙasa ta fuskar harkar tsaro. Na san kwanan nan kowa ya san ababen da suka faru kuma suke faruwa. Na san cewa wannan kwanan nan sananne ne a gurin kowa a cikin ku.
Tun daga abin da ya shafi shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, da sojan ina da sojan ina, da shugaban koko shugabannin tsaro, an yi canje-canje ko? To, irin wannan, idan an samu irin wannan, kullum abin da mutane ya kamata su dinga yi shine fatan alkhairi ga wayanda aka canza aka kawo wasu. A canja wani yana mukami a kawo wani, dama sabon abu ne? Ba sabon abu ba ne. Shi yasa lokacin da mutum yake kan mukami, tunatarwar da zaka mai shine dama ka ce masa yi amfani da damar da yake da ita kafin damar ta yi damar ta kubuce. Kuma in na ce damar, ina nufin yayi abin da 'yan baya za su tuna shi, ba za su manta da shi ba. Saboda su waɗannan shugabannin tsaron da suka hau kafin su, duk wanda ya hau da Allah ba su ga hotunan wasu ba sun riƙe gurin kafin su. Ai ganin hoton wani kafin kai dalili ne cewa kai ma za a makale hotonka ka tafi, wani zai zo. To su su yi aiki ma su gama lafiya lau su tafi, wani abu ne da ya kamata su su gode ma Allah. ‘Yan ƙasa kuma abin da ya kamata su yi, su yi addu'a a yanayin da ƙasan nan ake fama da matsalolin tsare a wasu gurare, Allah ya sa canjin da aka yi zama wa ƙasan alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata mu yi fata. Ba ruwanmu da tuhume-tuhumen da wasu ke yi, ai an ce kaza, an ce kaza. Wallahi su suka san wannan, mu ba mu san wannan ba. Mu da abin da muka sani, kujerar da duk kake kai kafin kai wani ne, kuma yanayi na iya zuwa a kawo ba kai ba ne, wani ne. To idan Allah ya ara maka dama, yi ƙoƙari ka taimaki mutane, kai abin da ya kamata da kujerar a sanda kake da dama, don lokacin da wannan damar ba ta, mutane su tuna abin da kai masa na alkhairi bayan baka. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Wannan ofishi da yake riƙe da shi, kafin shi tunda ake naɗa wanda zai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ba taɓa samun wanda yake yin irin abin da yake yi mana aiki a yanzu. Kuma ku fahimci wani abu, yanzu ranar nan na yi tambaya a wata majalisi, kuma ko yanzu a nan da zan yi tambaya, amsa tambaya yana da wahala. Yanzu wanda yake riƙe da kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa, Sanata Shehu Buba ne daga Bauchi. Lala lokacin da Buhari ya zo a shekara 8 zai tafi, wannan ofishin da mukamin akwai shi a Najeriya ko babu? Lala nan gurin wannan waye zai iya faɗa mana shekara 8 ɗin Buhari waye ya riƙe shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa? Me sunansa? A nan masallacin da Allah waye ya san shi? To me yasa yanzu wanda ke riƙe da mukamin yanzu mutane ke zagi? Sannan me yasa zagin ba a samun kudu da arewa a lokacin da ba arewa kaɗai suke wakilta ba, suna wakiltar din Najeriya ne? To ko yanzu in ka ji soki-soki akan Malam Nuhu Ribadu, ka je ka duba da kyau, zaka ga kafin ka samu ɗan kudu ɗaya ya soki ofishin da aikin, sai ka samu galibin sukan daga arewa ne. So abin da muka sani shine duk yadda Najeriya ta zama har a yanzu yadda take, ta yadda tun daga mafi ƙarancin mukami a ce ciyaman mutum in yi, da wuya ka ga mutum ko yana kai ko ya sauka baka ga ana tuhumarsa da ɗibar kuɗin jama'a ba. To yana cikin shaidar da Malam Nuhu Ribadu yake da ita har yanzu, duk yadda Najeriya ake ganin ta lalace, ka taɓa ganin wani allegation a kansa cewa ga wata jarida ta buga ko ga wani abu ana tuhumar Malam Nuhu Ribadu da wani abu na almundana, ya ɗibi kuɗin al'umma a baya da yanzu da ya aiki a harkar tsaro sama da shekara 45? Ka taɓa gani? Ko yanzu yadda Najeriya take a haka, ba wani a Najeriya da yake da wannan tuhuma a kansa, sai dai kai wata magana. So wannan mutuncin da ya tsare mana, ya tsare yankin nan, kuma ya tashi yake aiki dare da rana, kuma mu mun san abin da ake. Wallahi akwai buƙatar al'ummar mu irin waɗannan damammakin mutanen mu ku dinga mun su da addu'a dan su yi abin da ya dace sanda suke da dama. Ba daidai ba ne a ce kullum mutanen mu sai idan mutum ya tafi sai kuma mu zo sai ana cewa to ai kaga ranar suwa ne, a lokacin da kuma ba damar ba zai iya yin me ba, ba zai iya yin komai ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tsare shi, ya dafa masa, Ya riko da hannunsa, ya duk abin da ya dace akan kujeran nan a lokacin da yake da dama kafin Allah subhanahu wata'ala, yadda kuma tsarinsa ne, ko kuwa sai yasa yake cewa amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Kaga khulafa al-ard, inda kake kai ka tafi wani yazo, tsarin Allah ne shi ya tsara, kuma ba wanda ya sai sa Allah ya canja wannan tsarin. Dole haka za a ci gaba da tafiya. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar muƙabala. Masussuka, duk wannan guje-gujen da kuka ga yana yi, abinda daga ƙarshe yake gudu shine muƙabala yake gudu kar a yi. Saboda na bincika muƙabalar da muka yi da shi a Ƙibla FM tana nan awa 2 da ‘yan kai, ba zan iya lissafawa, na san amma shekara ya fi 6 da yin muƙabala. Na rantse muku da Allah, tun daga wannan muƙabalar na kiyaye bai sake yin muƙabala da kowa ba. Hatta ɗan uwan shi masu wannan aƙidar ana ce masa Barista Sala a Kano, wanda mun taɓa yin muƙabala da shi a nan Mando. Muƙabala uku muka yi, mun yi a nan masallacin Malam Ibrahim Yunus, mun yi a hayin Ɗanmani, sannan ta ƙarshe wacce muka yi a Mando ita ce wacce muka yi awa 8. Muƙabalar da muka yi da shi. So akwai lokacin da shi Sale ya so su yi muƙabala da shi akan sallah. Tattaunawar tana nan a Ƙibla FM, ya ƙi yadda a yi muƙabalar akan sallah. Saboda su a gurinsu masussuka da ɗan gungu ƙarya suke, ba mabiya ƙur'ani ba ne, mabiya hadisai ne, damfara kawai suke wa mutane. Saboda abin da zai nuna muku haka ne, yanzu dan masallacin fa sai kaga sun yi kiran sallah har da iqama fa saboda renin hankali. Kaga mutum ya zo ya yi ruku'u, ya ce Allahu akbar, ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida, na baya sa ce rabbana walakal hamdu, kuma dan ya rena hankalin mutane kuma ya ce maka wai bai yadda da komai ba sai Qur'ani. To sai a gurin su sai suka ce to duk ɗan raka'a mushriki ne. Waye ɗan raka'a a gurin su? Su musassaka da ɗan gungu, tunda sun yadda sallah azhar raka'a 4, la'asar 4, magariba 3, isha'i 4, a gurin su mushrikai ne. Haka suka ɗauka. To yanzu kwanan nan ya zo yana maganar sallar juma'a. Ai yana daga cikin ishkalin duk Qur'ani, Allah kawai abin da yace ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au me dala. Qur'ani akwai inda yace ai sallar juma'a raka'a biyu? Eh, shi annabi dai shi yazo ya koyar cewa sallar azhar raka'a 4, juma'a raka'a nawa? Biyu. In akwai inda Allah ya ce sallar juma'a raka'a biyu ce, tunda ya ce duk tambayar da aka mai kawai a kawo aya a ba da amsa, to wannan aya ba mu buƙatar bayanin shi yayin da bai buƙatar bayanin annabi. Kawai ya ba da aya ya ce ga ayar da Allah ya faɗi sallar juma'a raka'a biyu bas. To cikin maganganun da yi duk wannan zagaye-zagayen da yake, daga lokacin da muka yi waccan muƙabalar na kiyaye bai ƙara yin muƙabala da kowa ba, kuma sannan bai sake zuwa wani platform ya yi wani program ba. In an gayyace shi, in kuka duba irin shafin Sarki Zaki, irin su Qibla FM da ina da ina, lalla yaushe rabon da ku ga masussuka ya bulla kan wani platform ya je program? Yanzu ya koma sai da inda yake karatu sai ya sa ka'idojin da sai dai shi ta shafa da shi da ɗaliban shi. To wannan shine abin da yake gudu kada ya faru. To ga saƙo daga wannan majalisin zuwa ga gwamnan Katsina. Ko da malamai ke kira, ba wai cewa suka yi a kama masussuka ba a mai kaza, a'a, mun riga mun gama gane cewa muƙabala dai ya hau kan wani platform a yi ta ko a yi ta gaba da gaba ba zai sake yadda ba. Kamar yadda Abdul Jabbar tun da muka je aka zauna da su Malam Alƙasim Hotoro ya tsorata, daga nan ya koma ya ta ihu, bai sake yadda a yi muƙabala da shi ba sai da gwamnati ta shigo. To ba wani abu muke buƙata gwamnatin jihar Katsina ta yi mana ba. Muna buƙatar yadda aka haɗa muƙabala a Kano da Abdul Jabbar da malamai, to haka muke buƙatar gwamnan jihar Katsina. In ko zai yi ba sai gwamnati ta shigo ba, to muna aika mai goron gayyata inda muka fara da shi dama Qibla FM ne, ya dawo a ci gaba. In ko ba zai yi ba, In ya zo an yi, kaga ba ruwan gwamnati, ba sai ta yi ba, ba sai ta shiga ba. In ko ba zai amsa kiran ba, ya zaɓi platform ɗin da yake so a ci gaba da tattaunawa da shi. To a nan ne muke buƙatar gwamnati sai ta shigo dole ta sa shi. Muna da maganganun da yi wanda za a zo a sa shi a yi muƙabala da shi a ba da amsa. Bari in kunna kaɗan daga ciki.
Bukhari da Muslim, wanda mun san cewa Izala da ɗariƙa duka suna koyin a Qur'ani, ga hadisan an kawo, ya kawo ayoyin da suka fassara.
Bari ku je.
To bayan muna kawo hadisan cikin manyan littattafai irin su Bukhari da Muslim, wanda mun san cewa Izala da ɗariƙa duka suna karanta wannan littattafan, sai wasu suke ce a ai ba a kawo cikin
Kun ga asali ya yadda Bukhari da Muslim ba littafi ba ne na 'yan izala kaɗai, littafi ne na 'yan izala dawa da ɗariƙa. Mun gode ma Allah da ta bayyana cewa mu muke kare littattafan yanzu. Bari ku ji.
Ɗariƙa ba, ai Bukhari da Muslim littattafai ne na Ahlus sunna, 'yan izala kenan. Domin kuma mun san Bukhari da Muslim littattafan izala ne da kuma ɗariƙa, duka suna karanta su. Amma sai muka ce to bari mu ɗauko constitution na ita ɗariƙa, shi yasa muka kawo Jawahirul Ma'ani muka karanta. Yau ma ga mu tare da Hayatul Islam. Kadiba Hayatul Islam, idan bugun Hafsu gare ka shafi na 22, in kuma na Warshu gare ka shafi na 18. Wai daga cikin siffofin manzon Allah ne, sai suka ce yana daga cikin siffansa wai azimar ra'as. Ya kawo shi ne a matsayin maf'ulun bihi saboda maganar da ya faru a baya. Shi wai annabi azimar ra'as, mai katon kai.
To kun ji kalma ta farko da ya zo fassara littafin Hayatul Islam, tare da littafin Hayatul Islam littafi ne na 'yan ɗariƙa.
Wasi aljabi.
A lokacin da suke faɗar siffofin manzon Allah, wanda kalmar da ya fassara ba haka take ba, sai ya fassara kalman azimar ra'asi cewa annabi mai katon kai ne. To shine muka ce ɗayan biyu zai faru: ko dai ya tabbata abin da ya faɗa haka yake, sun ci mutuncin annabi in ya tabbata sun faɗa wa annabi wannan sifa. In ko ba haka ba ne, to masussuka shi ya faɗa wa annabi wannan magana. To akwai buƙatar gwamnati ta shigo, ya zo ya nuna mana a ina ne inda aka rubuta a littafin aka ce annabi mai ƙaton kai. Ɗaya kenan. Bari mu taɓa kalma ta biyu.
Faɗin goshi, anjalal ainai.
Kun ga mai faɗin goshi, ɗaya ke, biyu kenan, eh?
Mai dara-daran ido shine wasu al'ainai ne. Sannan wasu alfami, mai katon baki ne. Mutafarrijil.
Kun ji wasi alfami, mai ƙaton baki. Da Allah, kalman wasi'u ba ana fassara ta ba ne da yalwa? Sai ya fassara wasi alfami, sai ya ce wa annabi mai ƙaton baki. To yadda ya ɗauki wannan littafin na 'yan ɗariƙa, in haka suke nufi abin da suka faɗa wa annabi kenan, to su fito su tabbatar wa da duniya haka annabi yake a gurinsu yadda masussuka ya faɗa. Idan ko ba haka ba ne, kaga ya musuwa. To yadda ya fassara wannan kalmomin ya ce haka ake nufi ga annabi, to haka yake ɗauko hadisan manzon Allah ya musu wannan fassara. To muna da hadisai da ya fassara irin wannan fassara. To muke buƙatar gwamnati ta shigo, sai mu ja hadisin mu ce ka ce wa annabi kaza, kuma hadisi kaza. To wannan hadisin da kaza, nuna mana inda wannan kalmar take a cikin hadisi, inda mai hadisi ya faɗe ta. Idan an samu, kaga shikenan, ba kes ko? In ku an zo zama an ci ya nuna kalman, sai ya kasa nuna kalman a hadisi, bayan ya ce masu hadisi ne suka faɗawa annabi wannan kalman. Yanzu masu littattafan hadisi ne suka ci mutuncin annabi ko masu suka? To muna buƙatar gwamnatin jihar Katsina lalle Yahaya Masussuka ko ya zaɓi wani platform a hau a ci gaba da muƙabala da shi. Ba ruwan gwamnati yanzu, duniya sai ta ji abin da za a ci gaba da tattauna da shi, kowa ya zama alƙalin kanshi. Ko kuma wallahi akwai buƙatar gwamnati sai ta shigo, sai an mai tsiyan nan. Wa'annan kalmomin da yake faɗa ya ce a littafi an ce, to sai a zo a zauna da shi, sai ya faɗa a littafin inda aka ce. Wannan na ba da misali da littafin 'yan ɗariƙa ne saboda su ji irin abin da su ya faɗa musu, su ya ce ko sun ce ga yadda annabi yake a gurinsu. Ko ya tabbata haka annabi yake a gurinku. In haka annabi yake a gurinku, kaga shikenan, kuma kun zagi annabi. In ku ba haka annabi yake a gurinku ba, shi ya zo ya faɗa, to kaga shi ya zagi wa.
Dalla wannan kalmomin a cewa annabi mai katan baki, annabi mai katan kai, mai katan goshi. Dan Allah wa'annan kalmomin ba cin mutunci ba ne ga annabi. To wannan na ba da misali da wa'annan kalmomin, irin wa'annan kalmomin da ya faɗa suna nan, kuma za mu ci gaba da zaƙulo su. Mu wannan shine roƙon da muke wa gwamnatin jihar Katsina. Yawwa, dan su gane cewa ba tsoron shi ake ji ba, kuma ba a gudun a zauna da shi. To ga goron gayyata mun amsa, ko ya fito da zaɓin kanshi ko kuma gwamnati ta shigo cikin BI ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.